سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, ‘yan uwa mata da muka haɗu a ɗakin wannan taro, ina fara mana da gaisuwa ta addinin Musulunci, gaisuwa ta ‘yan aljanna, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Alhamis, 17 ga watan Zulqa'da, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446, wanda kuma shine daidai da, ina jin yau 15 ko 15 ga watan Mai shekara ta 2025 miladiya. Domin munasaba ta alkhairi, munasaba ta raye sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, wato munasaba ta walimar aure, kuma haɗuwa ta ‘yan uwantaka ta musulunci, haɗuwa ta zumunci na jini, haɗuwa ta alaƙa ta addini, haɗuwa kuma ta ahlul Qur'an. Masha Allah, ɗakin taron cike yake da makaranta Alƙur'ani, mahaddata Alƙur'ani, wanda muke kyautata musu zato saboda irin dace da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mawa waɗannan amare na kasantuwarsu cikin zaɓaɓɓun da Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓa cikin dubunnai ko miliyoyin mata na su kasance mahaddata Alƙur'ani. To dama an ce kamar ka kamar abokinka, yanda kake haka ake sa ran a ga abokinka yana a kai. Da haka shi yasa wurin cike yake da makaranta Alƙur'ani, tun daga malaman su har su karan kansu har mu 'yan bayan su ɗaliban su. Da haka ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da dukkan sunayensa kyawawa da sifofinsa tsarkaka da ya sanya albarka a wannan zama namu. Wannan aurarraki, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a cikinsu, Allah ya azurta su da zuriya tayyiba, Allah ya azurta su da duk wani alkhairi ta gomashin da ake nema a gidan aure, ya kare su da dukkanin wani sharri da abin ki a cikin zamantakewa ta aure. ‘Yan uwa masu albarka, galibi irin waɗannan zaman maki akan gudanar da abin da ya shafi tunatarwa a matsayin walimar aure. To amma ba zama ba ne ba dama wanda za a tsawaita wa'azi ko tunatarwa a ciki, illa dai kullum nakan ji daɗin in irin hakan ta kasance, ya zamanto in an haɗu to ba a haɗu a hira, a zauna a hira, a tashi a hira ba. In ba mu ce wasu ba ma a ɗan haɗu a ɗan gulma da ɗan ƙananun 'yan zantuttuka dai da ba a rasa mata da su. Duk sanda aka samu wani abu na tunatarwa akan abin da ya shafi addini da rayuwa irin waɗannan zaman maki, yakan zamanto insha Allahu ta'ala cikin ribar da za a sa ran cewa Allah Maɗaukakin Sarki in ya karɓa za a samu dace a ciki. Sannan kuma ya zamanto ma wa amarya ko amare wani guzuri da za su iya tunawa da shi a cikin zamantakewar aure, domin duk abubuwan da suka faru a biki abubuwa ne waɗanda sukan zamanto abin tunawa. To ta iya yiwuwa amarya ya zamanto ta tsinci wani abu a cikin abin da aka faɗa wanda zai zamanto mata abin tunawa a cikin wannan tafiya ta alkhairi. Kamar yadda muka sani, rayuwar aure rayuwa ce mai matuƙar muhimmanci, rayuwa ce da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wani sinadari na samun nutsuwa a ciki ga rayuwar ɗan adam. Rayuwa ce da take zamanto wa ɗan adam wani ciko na abin da yake buƙata a rayuwarsa. Domin Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci ɗan adam a jinsi guda biyu, namiji da mace. Kowanne a cikin jinsi guda biyun nan yana buƙatar ɗan uwansa domin ya ji ya zamanto cikakken mutum, domin ya ji ya samu aminci, domin ya samu sukuni, domin ya samu kwanciyar hankali, rayuwar ta kasance cikin nutsuwa ta yanda zai zamanto ɗan adam wanda ya yarda da kansa, ɗan adam wanda yake zai samu ƙwarin gwiwa na yin abin da yake ya samu ko an samar da shi a ban ƙasa domin sa, wato bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki. Ɗan adam wanda zai zamanto mai intaj, productive, wanda zai yi wani abu wanda zai amfanar da kansa, ya amfanar da al'umma. Duk sanda ya zamana cewa mutum ya tauyu akan abin da ya shafi zamantakewar aure, ko dai bai da shi, ko kuma yana da shi ba a samu farin ciki da nutsuwa a cikin auren ba, to sai kaga wannan mutumin yana da wata tawaya a cikin rayuwarsa, ko ya gane ko bai gane ba, ko tasirin hakan ya bayyana ko bai bayyana ba. Da haka shi sa babban abun da duk sanda mutum zai kasance a da'irar aure ya kamata ya sa a gaba shine ya zai yi ya tabbatar da sa'ada a cikin zamantakewar aure, ya zai ya tabbatar da farin ciki da kwanciyar hankali, ya za a yi wannan auren a samu nutsuwa a cikinsa, ya za a yi a samu amincin da za a bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki domin a samu ribar auren a kuma samu ribar rayuwar baki ɗaya. Shi yasa a daidai wannan gaba na zaɓi In tunatar da amare, in tunatar da kaina, in tunatar da mu baki ɗaya wasu daga cikin hanyoyi da malamai suke faɗi na irin yanda za a yi riƙo da su domin a samu as-sa'adar zaujiyya, ma'ana farin ciki da kwanciyar hankali a cikin zamantakewar aure, yanda ma'aurata za su nutsu da juna, za su amintu da juna, za a samu farin ciki da kwanciyar hankali a cikin wannan gidan aure. Ɓangarori ne guda biyu kamar yadda malamai da dama suke kawowa. Akwai sabubba waɗanda suke na ɓangaren addini, ma'ana an yi riƙo da su za a samu farin ciki a cikin gidan aure. Na farko a ɓangaren abin da ya shafi addini shine riƙo da shi addinin karan kansa. Domin ɗan adam yakan samu farin cikin rayuwa ne gwargwadon yadda ya riƙe hanyar Allah Maɗaukakin sarki, gwargwadon ya inganta alaƙarsa da Allah Maɗaukakin sarki, gwargwadon yadda yake alkinta duk wani abu da yake ya shafi ibadarsa, domin rayuwarsa gabaki ɗaya kacokan an samar da shi ne domin ya yi wannan ibadar. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljan ba sai don su bauta mu. Ashe lokacin da ya zamanto mutum bai ɗauki ibada a bakin komai ba, lokacin da ya zamanto mutum mai wasa da addininsa, lokacin da mai kiyaye iyakokin addini ba, to wannan mutum sai ka ce mai kaico, kuma ka sa ran cewa dama dole rayuwarka za ta iya cikurkuɗewa, dole za nasara, dole za ka iya samun rashin sukuni, za ka rasa in al'amura sun dame maka ina ma za ka kama, saboda baka zauna da Allah lafiya ba. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa cikin Alƙur'ani mai girma, man amila salihan min zakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Duk wanda ya aikata aiki na ƙwarai, namiji ne shi ko mace, alhali yana mai imani da Allah Maɗaukakin sarki, to lallai Allah Maɗaukakin sarki ya ce zai rayar da shi rayuwa wadda take mai daɗi. Malaman tafsiri suka ce Allah Maɗaukakin sarki sai ya bashi ƙana'a, wadatar zuci. Allah Maɗaukakin sarki sai azurta shi da sukuni. Allah Maɗaukakin sarki sai azurta shi da arziki. Karan an ce arziki ki ce dukiya, kuɗi, gida, mota, gwal, tufafi da zaki sa, ba wannan ba ne ba kaɗai arziki a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Arzikin Allah yana da yawa. Lafiya arziki ce, imani arziki ne, kyautatuwar aƙida arziki ne, ‘ya'ya arziki ne, dukiyar karan kanta arziki ne, samun miji na ƙwarai arziki ne, samun abokan zama da zaki zauna da su a wannan rayuwa taki arziki ne. Ashe arzikin Allah Maɗaukakin sarki yana da yawa, kuma yana ba da shi ga wanda ya ga dama. Amma ga wani laƙani na musamman na cewa duk wanda ya yi riƙo da hanyar Allah, ya kyautata ibadarsa, ya kyautata aikinsa, to Allah Maɗaukakin sarki zai rayar da shi rayuwa mai daɗi a nan duniya. Sannan kuma ya ce wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Allah ya ce zai sakanta musu sakamako mafi kyawun sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa. Malamai suka ce wannan aya tushe ce akan riko da mutum zai yi na hanyar da zai samu sa'ada a cikin rayuwarsa. Da haka ki zauna da Allah Maɗaukakin sarki lafiya. Duk abin da yake dokar Allah ne ki ƙoƙari ki kamanta wurin yi. Abin da aka hane ki, ki ƙoƙari ki hannu gurin aikata wannan, to sai ya zamanto rayuwarki ta kasance cikin jin daɗi. Cikin sirri na biyu, riko da Alƙur'ani mai girma. Alhamdulillah, amaran mu ahalin Alƙur'ani ne, insha Allah muna kyautata musu da su. Dan adam ɗin da yake so ya samu kwanciyar hankali a rayuwarsa, ya samu sukunin zuciya, ya samu albarka a cikin rayuwa, ya samu kwanciyar hankali, ya samu sauƙaƙa na al'amuransa, to ya riko da Alƙur'ani. Duk wani kundi da kika sani a duniya, babu kundin da yake sha kundum kamar Alƙur'ani mai girma. Duk wata hanya da zaki riko, babu wata hanya da zaki riko da ita wadda za ta zamanto miki wani tubali da zaki bi ko wani iso da za ta yi miki zuwa ga alkhairi sama da Alƙur'ani mai girma. Da haka san da ya zamanto mutum ya sanya Alƙur'ani a cikin rayuwarsa, to zai samu aminci, zai samu nutsuwa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Allah ya ce waɗanda suke sun yi imani da Allah Maɗaukakin sarki, zukatansu suna samun nutsuwa ne da ambaton Allah. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ala, ku saurara, ala, ku saurara, bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Da ambaton Allah Maɗaukakin sarki ne zukata suke samun nutsuwa, suke samun kwanciyar hankali. Da haka ya zamanto a gidan aurenki kin alakanta rayuwarki da Alƙur'ani. Gidanki ya zamanto adon shi da ƙawar shi da ƙyale-ƙyalen da zaki mishi na Alƙur'ani ne. In na faɗi haka ba ina nufin ki Ɗauko frame wanda aka rubuta ayoyin Alƙur'ani kirataya shine wannan ba. A'a, ya zamanto aikin da yake cikin gidan nan aiki ne da aka ɗora su akan doron Alƙur'ani. Abubuwan da ake gudanarwa a cikin gidan ya zamanto an ɗora su akan doron Alƙur'ani. Wata hanya da za a ba ma wannan gidan kariya ya zamanto an ɗora ta akan doron Alƙur'ani. Duk wani abu da yake Alƙur'ani ya koyar da shi, sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallama ta ƙara tabbatar da shi ko ta kashi ta wasu fuskoki, ya zamanto kin yi riko da wannan a cikin gidanki, to sai Allah ya sa miki sukuni da kwanciyar hankali. Ya ishe ki abin da zaki riko da shi na daga Alƙur'ani a rayuwar gidanki, kasantuwar gidanki gida da za a dinga karanta suratul Baqara a ciki, da manzo sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa gidan da ake karanta suratul Baqara a ciki shaidanu ba sa samun tasiri a wannan gida. Ashe ina so in ba wa aure na kariya daga shaidanun mutane da aljanu da masu kambun baka da masu ido da kaza da kaza, shine in sanya Alƙur'ani ya zamanto shine ruhin gidana. To lallai a cikin wannan gida za a samu albarka kuma za a samu kariya da abin da ya kamata a ce an samu domin samun as-sa'ada zawjiyya. Abu na uku shine addu'a. Rayuwa ga baki ɗaya tana buƙatar ɗan adam ya kasance mai yin wa kansa addu'o'i na alkhairi. Mutum ya zamanto har kullum yana sa rayuwarsa kacokan akan Allah Maɗaukakin sarki ya taimake sa, Allah Maɗaukakin sarki ya albarkaci rayuwa, Allah Maɗaukakin sarki ya baki kariya, Allah Maɗaukakin sarki ya yi miki kaza, ya yi miki kaza, cikin abin da kika iya tunanowa ko kirdadansa ciko da kuma abin da baki iya ba ki fawwala wa Allah Maɗaukakin sarki lamarinki. Har kullum ina faɗa, idan wanda ba su yarda da Allah ba, wanda ba su da kyakkyawar aƙida, za su ɓata lokacinsu. Su ne yau gurin wancan malami, su ne yau gurin wancan ɗan duba, su ne yau gurin wancan mai bugun ƙasa, saboda suna so rayuwar aurensu ta samu sukuni da jin daɗi. To ke da kike nema a gurin Allah Maɗaukakin sarki, me zai hana ba za ki wari lokaci da za ki roƙa a gurin Allah Maɗaukakin sarki ba wanda shi ne mai yi? Kun inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Da haka ki roƙa a gurin Allah, domin Allah Maɗaukakin sarki ya nufaci wani al'amari da aukuwa, to zai ce kasance ne, sai wannan al'amarin ya kasance. Da haka ki sa rayuwar aurenki cikin addu'a, yana cikin dalilan da zaki samu kwanciyar hankali a cikin gidan aurenki. Allah Maɗaukakin sarki ka zaunar da ni lafiya a gidan aurena. Ya Allah ka sanya kwanciyar hankali da nutsuwa a tsakanina da mijina. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka azurta shi da arziki na halal, abin duk da zai dame mu Allah kai mana maganin shi. Allah kaza, Allah kaza, cikin kyawawan addu'o'in da za ka kai buƙatar ka gurin Allah Maɗaukakin sarki. Wannan yana daga cikin sirrin da yake sa rayuwar ɗan adam ta samu sukuni. Duk ɗan adam ɗin da ya addu'a, to Allah Maɗaukakin sarki daidai yake da Allah yana fushi da bawan da ya kasance baya roƙonsa. Da haka ki kasance mai roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta ki da kwanciyar hankali a gidan aure. Abu na huɗu, biyayya ga iyaye. Biyayya ga iyaye suna daga cikin hanyoyin samun nasara a rayuwa baki ɗaya. Ki biyayya ma iyayenki, yanzu kuma kin shiga wani sabon family, ma'ana familin mijinki. Ki zamanto mace ce mai taimakawa mijinta gurin yayi biyayya ya sadar da zumuncin mahaifansa, suna raye ko ba sa raye. Kar ki samu kanki cikin irin matan nan da a zamanin nan sun ƙware, mata sun yi ƙaurin suna gurin zamantowa kai ka ce kishiyoyi ne a gurin iyayen mazajensu. Idan wani abu na alkhairi mutum zai yi mawa iyayensa, sai ki ji ƙyashi, sai ki hana, sai ki zamo kina shiga tsakanin wannan alkhairi da zai musu. Kai canki abin tausayinki. Wannan miji fa in ya musu wannan alkhairi suka ce Allah yi albarka, kuma albarkar ta samu, ki gaya min baki cikin sahun gaba cikin wanda za su amfana. Ashe baki yi mawa kanki dabara ba. Da haka ki zamanto mace mai taimakon mijinta, mai aza shi akan turba wadda take ta kamata gurin ɗora shi akan abin da yake na daidai, domin ya zamanto yana taimaka ma wa iyayensa, yana yin abin da ya kamata gurin yi musu biyayya da rayar da zumunci na 'yan uwa, domin shi ma yana cikin abin da yake sanya albarka a cikin rayuwa. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda zai sanya shi farin ciki ya zamanto an yalwata arzikinsa ko an faɗaɗa arzikinsa, sannan kuma ya zamanto an tsawaita kwanakinsa ko an sanya albarka a cikin kwanakinsa, sai ce falyasil rahimahu, to ya sadar da zumuncinsa. Da haka 'yan uwa mata, lallai mu yi ƙoƙari mu taimaka ma wa mazajen mu gurin sadar da zumunci, wanda yake a ɗabi'atan yau da gobe mata yakan zamanto sun fi maza zumunci. To kar ki zamanto kin koma gefe, taimaki mijinki, ki za shi akan wannan, yana cin abin da zai sa ku samu kwanciyar hankali da nutsuwa a cikin abin da ya shafi zamantakewar aure.
Wannan ta ɓangaren abin da ya shafi ɓangaren addini kenan, ba wai don iyakar su ba, sai dai a'a na takaita a kansu saboda su zamanto wani abu da zai zamanto mun taɓa wannan ɓangare ɗin. Ɓangare na biyu shine hanyoyi da za a yi riko da su domin samun as-sa'adar zaujiyya na abin da ya shafi zamantakewa ta yau da gobe tsakanin wannan miji da mata da kuma ma 'ya'yan da za a zo a haifa. Dalili na farko ko hanya ta farko da malamai suke ambatawa shine tun farko husnul ikhtiyar, kyakkyawan zaɓi, wanda amaranmu yanzu insha Allahu ta'ala muna kyautata zaton sun wuce wannan gaba, amma 'yan muna fata da suke zaune muna gaya muku hanya mafi kyawu da za ki samu kwanciyar hankali a cikin zamantakewar aure shine ki kyautata zaɓen mijin da za ki aura. Kar ya zamanto wani ƙyale-ƙyalen rayuwa ko wani matsayi ko wani abun hannu da za a mallaka shi za ki sa a ma'aunin farko. Addini ya gama mana komai. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. In aka zo neman auren ƴaƴanku, wanda kuka yadda da addininsa, wanda kuka yadda da ɗabi'unsa, wanda kuka gane cewa eh wannan mutum ne na ƙwarai gwargwadon hali bisa abin da ya bayyana, to ku aura masa. Ashe addini da ɗabi'a su ne farko. Sannan a ɓangaren maza ya faɗa musu irin abubuwan da maza sukan kwaɗaitu da shi wurin auren mata, ko dai saboda kyawunsu, ko saboda dukiyarsu, ko saboda nasabarsu, ko saboda wani matsayi, ko kaza ko kaza, ce amma me fadhfar bi dhati din taribat yadak. Kai riko da wannan ma'abociyar addini. Ashe lokacin da na tashi yin zaɓe ya zamanto addini da ɗabi'a shi zan kalla. Wannan shine na kyautata zaɓe na. Ba laifi ba ne ba in kin auri mai addini mai kyau, ba laifi ba ne ba in kin auri mai addini mai abin hannu, amma ma'aunin ya zamanto addini shine farko. Abu na biyu, rayuwar auren ku ta zamanto rayuwa ce wadda ta ginu akan soyayya, rayuwa ce wadda ta ginu akan gaskiya, rayuwa ce wadda ta ginu akan jin kan juna da tausaya mawa juna. Muhimmancin soyayya a gidan aure fa wallahi ya wuce duk yanda muke tsammani. Wannan shine dalilin da ya sa addini gabaki ɗaya muka lura a abin da ya shafi zamantakewa ta yau da gobe ana muhimmanta abin da ya shafi soyayya a tsakani. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ɗayan ku ya ƙaunaci ɗaya ɗan uwansa, to ya sanar da shi cewa yana ƙaunarsa. Yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da damar isar da saƙon wannan ƙauna ko soyayya a tsakanin musulmi, kai ka san cewa akwai wani sirri a cikin wannan. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗa mana cikin hanyoyin da za mu ƙaunaci juna, cikin hanyoyin da za mu ƙara samun kusanci da juna, ya ce afshu salama bainakum, ku yaɗa sallama a tsakaninku, ku yaɗa aminci a tsakaninku, ku yaɗa wannan daddaɗar gaisuwar ta addinin musulunci, zai sa ku zamanto kuna ƙaunar juna. Ashe soyayya a tsakanin musulmi ma gabaki ɗaya gwanin sha'awa a bar so ce. To ina ga gidan aure? Shi yasa manzo Allah sai ya haramta ko ya hana yin auren dole. A tambaya a ji ana so tukunna kafin a yi, saboda tasirin da soyayya take da shi a cikin abin da ya shafi zamantakewa ta aure. Don haka abin da nake so in ce, kar ki ɗauka idan an yi aure irin labaran nan da ake bayarwa, kai ai aure sai haƙuri, kai rayuwar auren nan ba daɗi, ta yi wata duk wata soyayya kafin aure ne, in an yi aure sai zaman haƙuri, ba haka ba ne. Na'am, aure yana buƙatar haƙuri kuma rayuwa tana buƙatar haƙuri. Duk a inda kike dama zo mu zauna zo mu saɓa. Duk a inda kike sai kin yi haƙuri. Ni ina faɗa in ce wai an ce ko da wa ka zauna sai ka yi haƙuri, na ce da karan kanka ma haƙuri kake da kanka. Saboda wata rana ke da kanki in kika yi wani abun, wata rana in kika tuna sai kin ce kai ina ma lokaci kaza ba kaza ne ba. To yanzu wa zaki wa faɗan? Wa zaki ji haushi? Dole ki haƙura da ni ta kan kanki, ke kika yi wa kanki. To ina kake tunanin wani zai maka abin da kake so 100%? Da haka ƴan uwa, tabbas mun yadda akwai aure a haƙuri a gidan aure, amma addini ba cewa ya zo a zauna a daskara a gidan aure babu soyayya ba. Illa iyaka na yadda da wani abu, mu ce salon soyayya kafin aure ba irin shi ba ne ba salon soyayya in an yi aure. Domin kafin aure magana ce tafi yawa, in an yi aure kuma me yafi yawa? Aiki. Soyayyar a aikace ake yin ta. Kuma abubuwa da dama suna fassara soyayya. Sadaukarwa tana fassara soyayya, taimako yana fassara soyayya, ba da gudunmawa yana fassara soyayya, kalmomi suna fassara soyayya. Taimakon mutum da za ka yi akan ka iza shi ko ka bashi shawara akan abubuwa na ƙwarai yana fassara soyayya. Kuma waɗannan damammaki suna samuwa ne idan an yi aure, kafin aure ba su fiye samuwa ba. Da haka salon soyayyan ne ke canjawa. Kar ki bari gidanki ya bushe, kar ki bari ki ce babu soyayya a gidan aure shikenan kullum Ke kandas, miji kandas, haka kurin ki takura wa kanki cin abin da Allah madaukakin sarki bai haramta miki ba. Ki ni'imta gidanki, ki kamsasa shi da soyayya. Wannan yana cin abin da zai sa ku samu nutsuwa. Ƴaƴan da za ku haifa ma su taso cikin farin ciki da nutsuwa da walwala, saboda sun san gidansu akwai ƙauna da soyayya a tsakanin iyayensu, kuma iyayensu sun kafu akan wannan da su ma za su samu tasiri. Abu na uku, kawaici da kau da kai da haƙuri a cikin zamantakewar aure. Dole sai an samu wannan. Duk auren da ya zamanto ce kula in ce maka cas, ba za a samu sukuni a cikinsa ba. Duk auren da ya zamanto akwai mita a cikin auren nan, ba za a samu sukuni ba. Duk auren da babu yafiya a cikin zamantakewar wannan auren, ba za a samu nutsuwa a cikinsa ba. Don haka da amarya da ango, da miji da mata, kowa sai ya yi haƙuri, sai ya koyi kawaici, sai ya koyi kau da kai, sai ya koyi abubuwa da dama cikin abin da yake zai nuna ana haƙuri da juna, sannan za a samu kwanciyar hankali a cikin abin da ya shafi zamantakewar wannan aure. Sannan abu na huɗu wanda yake la'alla zai zamanto zan rufe da shi saboda yanayi na lokacin da muke da shi, shine ya zamanto cewa wannan gida gida ne na tattaunawa, gida ne na a samu wani tsari da zai zamanto miji da mata suna hira a tsakaninsu, suna magana a tsakaninsu, suna ɗebe wa juna kewa, suna tattauna matsalolinsu na yau da gobe a tsakani. Ba gida ne da zai zamanto miji na nasa guri, mata na nata wuri ba. Ba gida ne da in matsala ta samu ɗaya shikenan ɗayan ba abun da ya shafe shi ba, sai dai kowa ya bilimbituwar shi ya nemo wa kansa maslaha. Gidan ya zamanto akwai wani abu na samun sukuni da kwanciyar hankali tsakanin waɗannan ma'aurata, ta yadda za mu zauna mai hirar rayuwa. A cikin hirar rayuwar nan zan fahimci ra'ayoyinka da yawa akan abubuwa daban-daban. Za mu yi hirar rayuwa, a cikin wannan hirar zan fahimci yana ƙara fahimtar wane yanayi kake ciki, farin ciki kake ciki ko akasi, me abin da ya dame ka, me abin da yake zamanto maka ƙalubale, su waye kake mu'amala da su, yau da goben ka me kake gudanarwa. Kamar yadda shi ma miji zai fahimci wannan a ɓangaren matarsa, sai ya zamanto sun ba wa juna gudunmawar da ta kamata. A cikin wannan hirar da za a kasance ana yi yau da gobe, za a ƙara samun kusanci, za a ƙara samun shaƙuwa, za a ƙara samun ɗebewa juna kewa. A cikin dai wannan hirar shi ne zai sa idan an saba magana da juna, to ko matsala ce ta faru, za a zo a zauna a tattauna domin kun saba magana. Za a zo a zauna a ce kayi min kaza, kayi min kaza, ni ma abu kaza da kika yi shi yasa ne kaza, ya zamanto kun samu fahimtar juna a tsakaninku. Wallahi duk ma'auratan da ba sa tattaunawa a tsakaninsu, ko sun gane ko ba su gane ba, suna da wani matsala da yake a tsakaninsu. Saboda kullum za su dinga jin junansu a matsayin baki, baki wanda suke suna kwana a rufi guda, amma kowa yana rayuwa a wuri daban. Miji bai zama lallai ya fahimci abubuwan da ya kamata ya fahimta game da matarsa ko ya san me rayuwar gidansa take ciki idan baya nan ba. Kamar da ita ma mace bai zama lallai ta fahimci me mijinta yake ciki ba, ko kuma me idan ya fita yake cin karo da su, wani abubuwa ya kamata a ce ta taka na rawar da za ta taka a cikin rayuwarsa. Da haka dai abin da nake so in ce, manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance a lokacinsa duk wata hidima ta al'umma tana kan wa? Tana kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine dai jagora, shine mai koyarwa, shine alƙali in ta kace mai wurinsa za a zo, shine mai sulhu in an zo an samu saɓani, shi za a zo gurinsa ya karantar, shi za a zo ya fatawa, shi za a zo ya wa'azantar, kuma in yaƙi ya taso manzo Allah shine zai jagoranci wannan yaƙin. Ashe nauyin da yake kansa nauyi ne wanda yake mai girman gaske kuma mai faɗin gaske. Amma duk da waɗannan hidimomi, da Allah mu ga irin yadda matan manzo sallallahu alaihi wasallama suke ba mu labarin yadda idan ya shiga cikin gida yake zama yake tattaunawa da matansa, yake hira da su, yake ba su lokaci. Su ma kuma matan ba irin matan nan ba ne da ba su iya ma hirar ba, ba irin matan nan ba ne ba da in ka fara magana da su zaka ji ka gaji ma ka kosa gaba ɗaya babu nishaɗi hirar, dole ma ka ja bakin kai shu. Kun san wasu mazan wallahi suna son hirar, amma tsakani da Allah wasu matan ba su ma iya hirar ba, ba su san ma ya za su hirar da mijin ba. Ta ɗauka watakila irin hirar da za ta yi da ƙawayenta irin ta za ta yi da miji, irin hirar da za ta yi da watakila wata ƙawa da suka haɗu a layin asibiti irin ta za ta yi da miji. Ba haka ba ne ba, miji karantarsa ake yi. Da haka manzo sallallahu alaihi wasallama idan ya dawo gida cikin iyalinsa lokaci yake ba su, ya zauna ya hira da su, kuma su ma su yi mai hirar da yake ta dace.
Shi yasa wurare daban-daban Nana Aisha radiyallahu anha ta ba mu labarin yadda suke tattaunawa da manzo sallallahu alaihi wasallam. In abin daɗi ya faru, a zauna a yi raha, a yi hira. In wani abu marar daɗi ya gifta, a zauna a tattauna a jiya za a kawo mafita a kan shi. In saɓani ne, a tattauna a samu mafita a kan wannan abu. In hirar yau da gobe ce, dubi dogon hadisin nan da Nana Aisha radiyallahu anha ta ba mu labarin hirar da ta yi mawa manzo sallallahu alaihi wasallam, hadisi Ummu Zara. Labarin mata guda 11. Da Allah ko hakaito nauyin da yake kan fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, amma Nana Aisha ta dinga mai wannan labarin, yana jin ta bai hantare ta ba, bai kaza ba, saboda me? Salon da ake bada labarin salo ne wanda kai ma zai sa maka shauƙi ka.